Babi shine mutum ya lalace, ya fita daga hanya, ya bar gida, ya zama ba ɗan kirki ba. To wannan a gidan aure ake samun waɗannan abubuwa wanda da su ne ake tarbiyyantar al'umma masu tasowa, wadda za su zama sun gaji magabatan mahaifansu, su kuma su gadarwa da 'ya'yansu. Shi sa ake son a ƙa'idar tarbiyya, kowa ka raina to ana so ya fi ka tarbiyya. Ɗa ana so ya fi mahaifinsa tarbiyya, ya tafi mahaifiyarta tarbiyya. Jika ya fi ɗa tarbiyya, jika mace tafi jika mace tarbiyya. Haka ake son kullun ci gaba. Wannan in ya zo ya ba da gudunmawa, sai ya ba da gudunmawa fiye da wanda magabatansa suka bayar. Su kuma in suka zo su ma su ba da gudunmawa fiye da tasu. So daga al'ummar musulmi ba ranar da za ta yi baya, sai dai ta ci gaba kamar yadda Ubangiji yake nufin ita wannan al'umma. Amma idan al'umma ta zama iyaye alherin su yafi na 'ya'ya, 'ya'ya kuma alherin su yafi na jikoki, to al'umma ta sauka daga abin da Annabi alaihi salam yake nufinta da shi da abin da Ubangiji subhanahu wataala shar'anta mata. To wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, gidan aure da aka ce zaman aure. To in aka ce gidan aure ko zaman aure, abin da ake nufi shine mace, wato mata da miji, su ake nufi. A nan kuma na san ana nufin mace musulma da miji musulmi. To idan suka haɗu a ƙarƙashin inuwar aure da izini na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yarjejeniya wacce take tsatsarka, wadda ake yin ta a fili ƙarara, ba a buƙatar wata shubuha ko wani ƙaiƙayi ya shiga cikinta. Na kashe aure an tashi ɗaura shi ba a yi masa rufa-rufa, sai an faɗi kalmar aure ƙarara, ita ce siga. Amma da iya ɗauko loudspeaker nan ya rubuta kuɗinta dubu kaza, in ka zo kana so kurin ka ɗauka ka je ka kai wa kashiya ka ajiye, ka ɗau kuɗin ka bashi, shi kenan, ba sai kun yi magana ba. To aure ba za a yadda da wannan ba. Shi sai an yi shi ƙarara, an fito an ce an ɗaura aure, wane ya ba wane auren wance, shi kuma ya ce ya karɓa ko wakilin sai karɓa, sannan a biya sadaki kuma a samu shaidu. Idan aka yi wannan cewa an ba da kuɗin sadaki amma ba a zo an yi wannan sigar ba, to da zai sadu da matar sai a masa haddi, ita ma a mata haddi. Sannan idan aka zo aka yi sigar, waliyinta ya ce ya bayar, ango ya karɓa ko wakilinsa, aka biya sadaki amma babu shaidu, in ya sadu da ita shi ma sai an masa haddi. Ko da ku an yi biki, jama'a sun san an yi auren, muddar ba a kafa shaida ba. Shi sa Ibn al-Qasim ya ce hudda walau fasha. Maganar da mutane suke yanzu a bai ko su ce wai shikenan a yi saduwa da ya mace, wannan kuskure ne. So ake a bata tarbiyyar al'umma, a kashe kaifin aure da inda musulunci yake nufi da aure din, dan a samu zuri'a karara a fili wacce take ta halak. To idan an samu miji musulmi, mace musulma sun haɗu guri ɗaya, to dole a ga alamar shi musulmi ne, ita ma musulma ce, don kowane abu yana da alama. Alamar shine za a gane cewa ita ta yadda da Allah ɗaya, ta yadda Muhammadu Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ma za a gane cewa ya yadda Allah ɗaya ne, ya yadda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To idan ya yadda da wannan, ta yadda da wannan, wace alama za a gane sun yadda da wannan shugabanci na Ubangiji subhanahu ta'ala da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To sai a ga girmama Allah a tare da mijin, a ga girmama Allah a tare da macen. Ta ina za a ga girmama Allah tare da shi, girmama Allah tare da ita? Shine za a ga cewa shi duk abin da zai yi akan umarnin Allah zai yi, duk abin da Allah ya hana zai hannu. Ita ma duk abin da za ta yi akan umarnin Allah za ta yi, duk abin da Allah ya hana za ta hana. To wannan ita ce alamar gidan aure na musulmi, yana bin Allah, tana bin Allah wajen umarni da wajen hani. Sannan abu na biyu wanda yake nuna alamar gidan aure na musulmi shine yana ƙaunarta ta gaskiya, tana ƙaunarsa ta gaskiya, ba ƙaunar wani abu na ƙyale-ƙyale ba. Shi ba wani abu yake so na wani abin hannu ba, ko wani buri na daban ba ita ba, ita ma ba shi take wani buri take da shi ba. Shi ne a gaba ke ƙauna tsakani da Allah.
Muka duba na Khadija radiyallahu anha, irin yadda ta yi wa Annabi alaihi salam, ta nuna ƙaunarta da shi alaihi salam ƙarara, ta ba shi kwanciyar hankali alaihi salatu wassalam. Ta kai duk balahirar da aka yi a Maka a lokacin hijira, a lokacin kira zuwa ga addinin Musulunci, Annabi alaihi babu abin da bai gamu da shi ba. Amma na Khadija radiyallahu anha ita ce wadda ta kwantar masa da hankali tun daga ranar da aka binne mahaifiyarsa alaihi salam a Abuwa har zuwa ran da ya auri Khadija radiyallahu anha, sannan ya samu kwanciyar hankali. Tun da ya rasa mahaifiyarsa bai ƙara samun kwanciyar da kwantar da hankali, ya zama da duk abin da zai same shi a duniya na tashin hankalin ya zo gida, wani tashin hankalin ya wuce. Wannan ne ya sa Ubangiji Subhanahu wataala ya turo mala'ika Jibrilu alaihi salam. Wahala a gidan ko babu hargowa, saboda abin da ta yi wa Annabi alaihi salam kenan a zaman. Ko magana ya ji ta wadda muryarta ta yi irin ta Annabi, Allah bai musanya maka wacce tafi Khadija ba, gani ni hubbaha, ni Allah ya arzuta ni da san Khadija, Allah ne ya cusa santa a zuciyata. To haka ake son ma'aurata zama, shi yana ƙaunarta da gaske, tana ƙaunarsa da gaske. Yace ruziqtu hubbaha, Allah ne ya cusa min ƙaunarta ta shiga cikin raina, saboda haka kuma ta yi min abin arziki, ta bani abin da Allah ya hore mata lokacin da kowa ya hana ni nasa, ta goyi da bayana lokacin da kowa ya kware min baya, sannan kuma ta gaskata ni lokacin da kowa ya karyata ni, kuma duk 'ya'yana ita ce ta haifar mu. Saboda haka ce to ayi haƙuri, daga yau ba za ka ƙara jin wata kalma a bakin Khadija, a bakina ta shafa Khadija ba. To shine soyayya da ake so wato a gina aure a kansa, shine alamun ma'aurata wato na musulmi kenan. Saboda idan an waye gari shi ba ƙaunarta yake ta gaske ba, ita ma haka, to ba sa kan manufa. Amma idan suna kan manufa ta samun yardar Allah subhanahu wata'ala da samun soyayyar Allah subhanahu wata'ala da kuma gujewa da tsira daga fushin Allah subhanahu wata'ala, dan daman duk rayuwar dan adam gaba ɗaya abu uku ne a gaban kowa. In dai yana raye har ya ba wannan duniya, abu uku ake sawa a gaba. Na ɗaya, za a yi a samu soyayyar Allah, Allah iso kai kaunace ka. Na biyu, ya za ka sami yardar Allah subhanahu wataala. Na uku, ya za ka tsira daga fushin Allah. Duk abin da ba wa'annan ukun ba, wato la'ada ne, ba a bakin komai yake ba. To idan akan wannan manufar suke, to za a wayi gari yana ƙaunata da gaske, ita ma tana ƙaunarsa da gaske. Sannan idan wannan ƙaunar ta samu, sai mataki na uku shine taimakekeniya. Za ta taimake shi akan da'a da nagarta, zai taimake ta akan da'a da nagarta. Duk abin da za a yi ya bi Allah ya sami yardar Allah, za ta ciccida shi a wannan. Duk abin da za ta yi ta sami yardar Allah, zai ciccida ta taimake ta akan wannan. An ce al-Imamu Ibn al-Qasim rahimahullah, lokacin da ya ce yana so zai yi karatu, matarsa tana da juna biyu, sai ta ce to zo mai daidaita in baka haɗin kai, ba za ka bar Misar ka tafi Madina ba wajen Imam Malik? Ya ce eh. Sai to na maka haƙuri a mazaunina na ya mace, haƙƙina na aure, na biya min buƙatar aure da komai nawa, na yafe maka daga yau zuwa lokacin da wannan ɗan da yake ciki na, ɗa namiji in shi na haifa, har zuwa ran da za a ɗaura masa aure, in dai wani haƙƙi ne na baka dama don ka je kai karatu. Ta ba shi damar ya tafi je karatun. Yau a mazhab abin da yake ciki na, in ɗa namiji ne na maka, to wannan ba na san ka yan uwansa makusantansa, sai ta kiyaye wannan, sai ta kuma kiyaye idansa yadda ba zai ga rashin tsafta a jikinta ko a tufafinta ko a cikin gida ko kuma abincin da za a ci ba. Sannan sai ta kiyaye lokacin da yake cin abinci, sai ta kiyaye irin abincin da yake so. In mai son gishiri kaɗan ne, sai ta kiyaye ba ta dinga zabga mai gishiri ba. In mara son yaji ne, ko da ita tana son yaji, in za ci abinci sai ta yi nata daban, ta sa zabga yajinta, shi ko ta zuba masa wanda ba shi da cikakken yaji. Dole sai ta kula da wannan. Sannan ta kula da lokacin baccinsa, ba ta zama ta gurɓata masa lokacin bacci ba. In dai lokacin baccinsa ne, da yara da baki da waye, sai ta kiyaye ba wanda zai shigo ya hana shi bacci akan lokacin da ya saba bacci da kuma lokacin da ya saba tashi, ba za a zo a tashi shi kafin lokacin ba. Wannan shine hafaza ala shu'ur. Sai kuma tadbirul manzil, shine abu na huɗu, yanda ake tafi da gida, ake tattalin gida, ake tafi da harkokin gida.
Abin da ya shafi harkar abinci da tsare-tsare din na gida, zama na komai a tsare ake bin sa daki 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 daki, ba tare da cewa abu a wargaje ake yin sa ba. Sannan abu na biyar shine tarbiyyar 'ya'ya. Dole ta zauna ta taimaka 'ya'ya a yi musu tarbiyya, ba ta ba su su watse ba. In magariba ta yi, zai ta tattara 'ya'ya, ba za ta bar su fita ƙofar gida suna yawo ba. Saboda daidai magariba Annabi alaihi salam ya hana iyaye su bar 'ya'yansu ƙanana suna tsalle-tsalle, domin a nan suke gama da sharrin shaidanu su ga jikinsu su cuce su. Sai ta kiyaye wannan. Sai ta ɗora 'ya'yanta akan tarbiyya wajen yin abokai na gari da kuma lura da abokan 'ya'ya. Sai ta lura da 'ya'ya akan inda suke zuwa da irin yadda suke tafi da al'amuran rayuwarsu da yadda suke tunani. Sai ta taimaka akan wannan. Sannan sai wafa'i, shine riƙe alkawari. Shi kuma a ƙarƙashinsa abin da ake samu ɗaya da farko, ta fara jin ta dinga godewa abin da yi mata na alheri, ta dinga sanin alheri. Idan ya mata alheri, ta san alheri ya mata. Lokacin da wani abu ya taso bai samu damar yi ba, kar ta ce masa mai ka taɓa tsina namun, kar ta yi wannan ce yanzu ba a samu ba, amma da amun to da aka Allah ya saka da alheri. Duk lokacin da yi mata wani abu na kirki, to ta bayyana cewa an mata alheri, an mata abu na kirki. Wannan in an yi shine 'ya'ya za su gani. Idan mahaifi ya wani abu ko abinci aka yi a gida, in ita tana godewa, 'ya'yanta za su dinga addu'a, Allah ya saka baba da alheri, Allah ya ƙara musu buɗi akan abin da iya ma ba za su kushe abin da yi ba. Amma idan mahaifiya ba ta kawo wannan aka yi abinci, 'ya'ya za su iya kushe abincin su ci, su ga kamar tilas ne, ba ma wani abu ba ne mahaifin nasu yi. To daga matar ake samu. Sai ta gode abin da yi mata ko mun kankantarsa, sannan kuma ta taimake shi akan alheri. Duk abin da ya saka gaba na alheri, sai ta taimake shi, sai wannan abin na alherin ya dire ya kai inda ake so. Sannan kuma ta tabbata akan ƙaunarsa. Idan yana da abin hannu, yana mata ɗinke-ɗinke, ana shigo da kayan abinci iri-iri wanda ran da yake so. Lokacin da jarraba ta same shi, Ubangiji ya sa arziki ya ƙasa, ya zama na wata ran ma sai a kusan kwana ba a samu abincin da za a ci ba, to ta tabbata akan ƙaunarsa kamar lokacin da yake mata wancan, shine ya riƙe alkawari. Haka lokacin da ya samu rashin lafiya, kar ta watsar da shi, ta kama hanya ta fita ta tafiyarta, ta ɗauka ba ta damu da shi ba, ko kuma ta yi ƙoƙarin cewa ai tunda ba shi da shi yanzu ko sai a rabu. Dan na san akwai matar da ta taɓa gaya wa mijinta, da ta ga kare arziki ta same shi, ta ce duba jikina, kaga cewa alaman ni mai zama ce a gurin wahala, to da ka sai ka sake ni, in Allah ya sa ban yi wani auren ba, arzikin ka ya daka da sai ka je ka sake dawo da ni. Kaga wannan babu alkawari a cikin auren. Shi alkawari akan alkawari ake riƙe shi. In ba shi da lafiya, za ta tsaya ta kula da shi, ta taimaka masa. In ta Allah ce ta kasance shi kenan, in kuma zai tashi shi kenan, ya tashi ya san ta yi. Haka ita ma in ta sami irin wannan, haka ake son shi ma ya mata. Wannan ɓangaren mace kenan. Sai ɓangaren miji. Shi kuma abin da ake so miji ya yi na farko shine muhafaza ala shu'uriha, ya kiyaye shu'urinta, wato yadda take ji, kar i taɓa mutuncinta, ko i zagi mahaifanta, ko i zage ta, ko i kwankwanda mata mari da makamantan irin wannan, ko ya dinga hantararta, ya zama duk abin da ba ta so baya damuwa da shi, kurin sai ya iya yin sa, amma take so zai iya kyakketa shi. To ana son mai gida kar ya kuskura ya wannan ga uwar gidansa ko mai ɗakinsa. Sannan na biyu, ya jura wahalhalinta, ya jura cuce-cucen da za ta yi masa. In ta zo ta yi masa wani abu wanda ba mai kyau ba, ba mai daɗi ba, sai ya kau da kai, sai ya haƙuri. Annabi alaihi salam in ya ce da iyalinsa a tashi a yi kaza, in ba su yi ba sai ce masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, sai ya haƙura. Amma idan miji ya ce aje a kai min ruwa ban ɗaki, ko na abu ya hana ta bata kai akan lokaci ba, ko bata kai sabulu ba, sai tashi kwankwan mata mare kore ta gidansu. Wannan ba daidai ba ne. Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, tun ya san ta saba yi, lokacin da aka samu saɓani ba zai mai mata martani mugu mara daɗi ba. Wannan shi ma ana so wato mai gida ya jure wa matarsa akan wannan. Sannan da za ta zo ta kalubalance shi akan abubuwa, shi ma ba zai damu ya ce ni zaki gaya wa haka, haƙuri ake yi. Annabi alaihi salatu wassalamu akwai lokacin da ɗaya daga cikin matansa ta ce da shi, kace kai annabi ne? Sai ce shi ne mana. Iya nan ya tsaya, bai daɗa bai raga ba alaihi salam.
Akwai inda aka zo ma ana mai da martani, ɗaya daga cikin matansa sai ta sa hannu ta tankaɗe ƙirjinsa, an ce sai da Annabi alaihi ya baya. Amma da za a yi magana sai ce ai mace ce za ta iya yin abin yawa wahala ta irin wannan. Lokacin da aka zo za a sasanta tsakanin Annabi alaihi da Nana Aisha da daidaita, da suka zauna sai ta ce, sai ce to wa zai fara magana? Sai ce ya fara amma ya faɗi gaskiya. Sai na Abubakar ya tashi kai mata duka, ya ce kin taɓa jin wani abu ya fito daga bakin Annabi ba gaskiya ba? Kuma zai doke ta, sai ta koma bayan Annabi alaihi salam, sai ce a kai da muka kira ka sasanta ka goyi da baya naka kuma mai da ita haka. Akwai Nana Aisha radiyallahu anha tana da turƙeƙen raƙumi amala za a yi musaya, sai shiru ya ƙyale su. To don haka haƙuri ake iya hau mimbari darasi sai darasi akan tashin alkiyama. Masallaci aka yi ta kuka, kowa ga kamar kiyama za ta tashi. Imamu Shafi'i ya dawo gida, ya ji matarsa ta ce malam yau na fa tsorata abubuwan da na ji na alkiyama mu sasanta. Sai ji ta yi kema gadas ta shiru. Sai ce mata ba ki zauna bane a masallaci yau? Sai ta ce na zauna mai, sai na ji ka kana taba lokoko, nake ta jin kunyar kar kawaye na masu ganka. So da haka kaga mai kwan ma wai ta abun nan kawai sai ta mai da wannan. So da haka sai haƙura. To haka ita take. Na haka shi mai gida abin da ya kamata ya sani kenan, sai ya haƙurin zama da matarsa akan wannan. Sannan abu na uku, ilmantar da ita. Abin da ya shafi sha'anin addini wajibinsa ne ga ya ilmantar da ita. Abin da bai sani bai tambayo mata. Idan bai sani ba zai iya tambayo mata ba, to ya ɗauko mata wanda zai koyar da ita. Idan bai samu bai batta ta je makaranta da za ta san Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na huɗu, kishi a kanta. Idan miji ya zama baya kishin matarsa, shikenan abu ya ɓaci. Shi yasa Hindu bintu Utuba radiyallahu anha, lokacin da aka yi mata auren fari, wanda aka bata auren bai yiwu ba, an samu saɓani, sai auren ya mutu, ta zama bazawara. Sai manema biyu suka fito, ɗaya yana da wadata mashasha, sannan kuma shi ba mai kulawa ba ne. Ɗaya yana da wadata amma kuma yana da tsaurara hannu, kuma sannan baya sake. In ta shigo gidan zai takure ta, motsinta a idansa yana kallo, ina gaya take yi. Da aka zo aka gaya mata, mahaifinta ya ce na daina mata aure sai na shawarce ta. Ta ce ga wane yana son auren ki, ga wane, amma wane yana da abin hannu, amma in kika aure shi za ki saki duk abin da kika ɗiba a dukiyarsa ba zai damu ba, duk abin da kika yi na sakewa ba zai ce da ke komai ba. Amma wancan in kika taɓa masa dukiya ko kika sake akan wani abu na mutunci, ranki sai ya ɓaci, dan sai jikinki ya gaya miki. Sai da ce baba na zaɓi mai tsaurin, wancan mai tsaurarawa na zaɓe shi. Duk mace ta gari tana son tsatsaura. Waccan da take wanda aka ce sakakke ne, inda zan je in ba da mutunci na in saurari wani namiji ba zai kula da ni ba, ba mutum ba ne, ba namiji kirki ba ne. Saboda haka sai an samu namiji mai gaira. Sai da ce kuma shi wannan da kake ganin sa bai damu da matarsa ba, soko ne, duk ɗan da za a haifa soko za a haifa. Sai haka ni ko ba zan yi dan je haifi sokon ɗa ba. Sai aka hana shi, sai ta auri Abu Sufyan. Dama shi ne mai tsaurin, sai ta auri Abu Sufyan. To ran nan shi wancan sai ya auri wata mata, sai ya haifi ɗa. Sun taho suna tafiya da ɗansa a kan hanya, sai ga wata taguwa ta wani mutum yana kan taguwa, kuma ga wata akuya yana jan. Tafiya da ɗansa a kan hanya, sai ga wata taguwa ta wani mutum yana kan taguwa, kuma ga wata akuya yana ja. Sai kwaɗan ya taho wan ya ce la baba, wannan taguwar ita ce ta haifi wannan. Sai ce bakin Hindu ya faɗa mu na haifi sokon ɗan kuwa. To shi duk mutumin da zai zama baya kishin matarsa soko ne a nan duniya, baya cikin mutane, sannan a lahira ba zai shiga aljanna ba, domin da yusi ne. Saboda haka kishi akan ya mace shine haƙƙin da take da shi akan mijinta, dole ya zama yana kishinta. Sannan abu na biyar shine ifafuha, sai ya kamar da ita, ya sa ta zama kamammiya. Ma'anar wannan shine ya biya mata buƙatar aure, kai ya wasarere da ita. Irin abin da mutanenmu suke yi a yanzu, mutum ya aure ya zo a gama biki ana buɗe kai, Sai sa kafa ya fita neman kuɗi, sai shekara bai dawo ba, ya batta tana amarya. Wannan kuskure ne, laifi ne, kuma shine zai saka matar a hanyar da ba mai kyau ba, ta koyi saka da mugun zare. Duk abin da Allah baya so za ta iya zuwa ta akan wannan. Saboda haka haƙƙi ne akan mai gida ya zama ya kiyaye wa matarsa wannan haƙƙin, baya wasarere da ita, baya shiga cikin harkokinsa na rayuwa na yau da gobe ya watsi da ita akan wannan, ba kuma zai tafi wani gari dan da awar wata sana'a ko wani abu ya bata a nan ba. Shi yasa a musulunci zamaninsa na farko, zamanin Sina Umar radiyallahu anhu, ko yaƙi ake, idan soja ya wata 5, to za a janye shi a dada shi gida saboda wannan maslahar ta matarsa, ba za a bar shi zauna ba. Wata rana sai na Umar radiyallahu anhu yana zaune, sai wata mace ta zo ta ce da shi, Amirul Muminin, mijina kullum da rana azumi, da daddare sallah, baya bacci. Sai ya ce, Allah ya muke albarka, mace mai faɗa alherin miji. Da aka jima sai ta sake dawowa ta ce, Amirul Muminin, mijina kullum da rana azumi, da daddare sallah. Ta ce, kai, Allah ƙara muke albarka dai, mai faɗa alherin miji. Da aka jima sai ta dawo ta ce, Amirul Muminin, mijina kullum sallah da daddare da azumi, da rana kuma azumi. To wani bako ya zo gurin, sai ya ce, Amirul Muminin, ai ƙara take, ba ta yadda da abin da yake ba. Shi kuma yana sane kau da kai saboda kar a bata ƙofa. Sai ce, to in ka fahimci ƙara take, na naɗa ka alƙali, kai mata hukunci. Shikenan sai ta aka kira mijinta. Daman a baituka ne na waƙa, ta ce a cikin baitukan waƙar a ciki tana cewa, alha khalili an firashi masjidu, falailuhu naharuhu la yarqudu, walastu fi hukumin nisa'i hamadu. Yace sallah ta nesantar da mijina daga shimfiɗar na azumi. Yace a hukuncin mata ni bana gode wa wannan ko bana yaban sa akan wannan. Suratu Hudin ita ce ta firgita ni irin abin da Allah ya ce zai a kiyama. Mace mai aure mai kishiyoyi uku ta da ba sai an yi hannuna zan yi aishi kaza, aishi kaza. To ya mata wannan. Sannan kuma yakan zauna su hira, idan suna ba shi labari yakan nuna wato mamakinsa akan labarin. To in kana ba mutum labari yana nuna mamaki da sha'awa, a nan za ka ji daɗi.